Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Gaskiya ta bayyana game da kisan cocin Owo, ana dab da raba Najeriya. A satin da ya gabata an tashi da labarin 'yan bindiga sun shiga cikin coci a jihar Ondo, wani gari da ake kira Owo, suka buɗe wa masu ibadar wuta, inda suka kashe akalla mutane 30 ciki har da ƙananan yara. Lamarin da ya girgiza al'umma matuƙa. Domin ko ba musulmi ba ne, abin zai taɓa ka ganin har da mata da ƙananan yara. Sai dai fa dama an ce mai neman kuka aka jefe shi da kashin awaki, sai al'umma kudu suka fara birarin cewa Hausawa ne ko Fulani makiyaya suka je suka yi harbin. Wanda wasu fusatattun matasa suka fara farwa Hausawa, suna kashewa da kona ababen hawansu ba tare da ɓata lokaci ba.
It has turned to riot too. They are already killing Aboki on the road anyhow. They are killing all of them, Otemi. They are killing all those Okada. They are killing all of them. It has turned to riot. I don't know what's going on in Jakande Estate right now like this. It has turned to riot, serious riot like this. Serious riot. They are killing all of them. I'm telling you, they are stopping. See, see, see. They are killing them like mad.
A yayin da ake tsaka da harin, an yi nasarar kama mutum ɗaya da wani ɗan sanda ya yi kukan kura ya rumbace shi ya faɗi, shi da bindigarsa. Mutane suka kawo masa agaji aka ƙwace bindiga aka kama shi. Bayan shi, daga bisani an bi diddigi an kamo wasu daga masu hannu a kisan ta hanyar amfani da tsafe-tsafensu na gargajiya. Wani abin dariya wai an yi kisa a coci, amma an yi amfani da tsafi wajen kama masu laifin. Inda har wani bidiyo ya bayyana da yake bayyana lokacin da suke tsafe-tsafen nasu domin ganin asirin masu laifin ya tono. Sai dai abin mamaki sai ya bayyana ba Fulani ba ne, ba Hausawa ba ne, ba ma Musulmi ba ne. Daga nan sai suka yi kus ba ƙara jin masu kwarmatan a shafukan sada zumunta suna bayyana gaskiyar da ta bayyana ba. Wani mai ƙoƙarin kamanta gaskiya ɗan kuɗin a dandalin TikTok ya yi bidiyo cikin takaicin yadda ake amfani da farfaganda ana sa talakawa suna kashe junansu saboda wani ƙuduri na masu ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Inda ya bayyana a daina ɗaukar kowane laifi ana ɗora wa Hausawa da Fulani, wayanda suka kisan Yarbawa ne kuma ba baƙi ba ne, 'yan cikin garin ne na Ondo. Ga wanda ke iya fahimtar yaren Najeriya da ake kira Pidgin English, zai ji yadda yake ba da tabbacin an kama masu laifin kuma ba Hausawa ba ne, inda ya bayyana da Hausawa ne ba zai iya faɗa ba, amma batu na gaskiya ba Fulani ba ne ba kuma Hausawa ba ne.
Yes, my brothers and sisters, I don come again today. Today, wetin I take come na this church shooting. Yes, shey dem don catch people wey go shoot this shooting so? Shey dem don catch them now? Yes, dem don catch them so. Shey na the same Ondo State there na im dem come from? Shey na Ondo State there na there dem come from, na there dem from. Na there dem for sponsor dem go shoot for that church. This Nigeria, e don reach time when e be say una go get brain, una go get wise. Make una no dey let propaganda dey kill una. Make una no dey let propaganda dey kill una. Because say one mumu person dey fight for im own selfishness interest, you go dey use propaganda dey destroy other nationality. Fulani herdsmen, Fulani herdsmen, Hausa. Who tell you say na Hausa go shoot that church? Who tell you say na Fulani? Some people dey say na Hausa don buy me. Hausa dey buy me? Hausa no dey buy me. I'm from Delta. I'm a Delta man. When Hausa people do that thing, I talk about them. Many Hausa use comment, they finish me there. Not, but I not send. You know, but I know say na una do this one. That's why I dey talk about them. You dey hear, make una leave all this tribe alone, Fulani and this thing. Fulani is not your president, it's not your governor in your state. It's not your local government in your place. Fulani is not the head officer in your city. All the Nigeria get all the city, all the state get army headquarter, get army barrack, get police station, get everything. Make una no dey carry everything dey put for Fulani head. You dey hear me so? Fulani na cow they just dey carry dey go. Una go go sponsor una own people, go dey use gun and cutlass, go dey slaughter una people for bush, una people for house. Una go dey talk say na Fulani, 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 Fulani. But una dey use una hand dey kill una sef for there. If dem no catch people now for Ondo State, now they go still talk say na Muslim or na this thing, na dem go shoot for that church. They just dey sponsor themselves, they go dey kill their own people.
Baya ga wannan, wani kuma ya bayyana cewa Yarbawa ne suka kashe Inyamurai a wannan harin, domin kuwa coci ne na Katolika, kuma kowa ya san Inyamurai sun fi kowane kabila a Najeriya halartarsa. Inda ya ce inda Yarbawa ma a cocin ba su fi kaso 20 ba. Kaga kenan Yarbawa ne suka je cocin Inyamurai suka kashe su. An ga wani bidiyo inda matasa suka cincirindo a ƙofar gidan sarkin garin akan sai an ba su masu laifin, amma an ƙi nuna ko da fuskar su balle a ba da su. Ana maganan ma za a tafi da su a kore. Inda matasan ke nuna rashin yardar su. Shin kana jin da Hausawa ne ko Fulani suka kisan nan za a ki bayyana su har sarkin Yarbawa ya ɓoye su yana son fidda su daga garin?
Did Ogun, the god of iron, hear the prayer of the people of Ondo State as killers of Christian worshippers at the St. Francis Catholic Church have been reportedly caught just a few hours after these women consulted Ogun? According to an unverified report making the rounds on social media, some aggrieved youths of Owo town in Ondo State trooped out hours ago at the palace of the king protesting over the arrest of criminals who perpetrated the killing of dozens of worshippers in the town on Sunday. A yet to be identified person behind the camera could be heard saying that the community leaders are planning to move the suspect to Akure, the capital of Ondo State.
Now they don catch them. They say that they carry them go Akure. They say that they carry them, youth dey para, they no gree to carry them comot. You see, people plenty. Na palace we dey so. This is palace of Olowo.
Hopefully, the authorities release a
Irin hakan kwanaki ta faru a Lagos, inda 'yan acaɓa suka kashe wani Bayarabe a Lekki suka ƙone gawarsa. Take aka ɗauka a shafukan sada zumunta cewa Hausawa 'yan acaɓa sun kashe Bayarabe akan ₦100 sun ƙone shi. Wanda hakan har ya sa gwamnan Lagos ya hana acaɓa a jihar. Sai daga baya bayan an kama masu laifin mutum takwas, bakwai Yarabawa ne, ɗaya ne kacal Bahaushe. Wannan ƙiyayya da liƙa laifi da ake wa Hausawa da Musulmai da kisa na ba gaira babu dalili ba kuma ba ne sai haƙilo irin na masu fafutukar ganin an raba ƙasar, irin su Sowore mai kamfanin Sahara Reporters, wanda duk wani labari na farfaganda irin wannan na gogawa Musulmi da Hausawa kashin kaji a Sahara zaka fara ji sun kawo labarin. Kuma in gaskiya ta bayyana ba Hausawan ba ne, ba za ka taɓa ji sun dawo sun janye maganar su sun bayyana gaskiya ba. To a nan ne za mu iya cewa burinsa da ma sauran masu burin ganin an raba ƙasar ya kusa cika, domin yanzu haka magana tana kotu, inda ake tafka shari'a wajen ganin an ba wa kowa ƙasarsa ya ci gashin kansa. Wanda take-take na nuna inda irin hakan na faruwa ba za a daɗe a haɗa ba kuwa za a raba kowa ya kama gabansa. Ga wani bidiyo da wani ma'abocin TikTok ɗan gwagwarmaya ya wallafa da ke ba da tabbacin raba ƙasar.
Da alama dai tura ta soma kaiwa bango, maganganun da muke faɗa mutane suna saurara. A yanzu haka akwai 'yan arewa mutum biyar wanda suka kafa wata ƙungiya tasu su biyar da suke kira Northern Coalition Group, sun shigar da ƙara a babban kotu a Abuja, inda suke so Inyamurai a cire su daga Najeriya su tafi a ba su ƙasar da suke ta iface-iface a kai. Sun nuna cewa kisa da tashin hankali da matsi da nuna tsana ya yi yawa, suna gudun me zai je ya dawo idan mutanen arewa suka ce su ma za su fara ramawa. Sai dai abu ɗaya da suka manta shine in fa sun fidda wannan ƙuduri, babu shakka sauran ɓangare na Najeriya su ma fa za su motsa. Ilai kuwa ana cikin ƙarar kotu ta ba da izinin duk mai irin wannan koken yana iya shigar da ƙara shi ma ya ce yana son a sallame shi. To Inyamuran su kansu sun shigar suna cewa a yi ƙuri'an raba gaddama a sallame su a ba su ƙasansu. Su ma tsirarin 'yan Niger Delta, watan South South, sun shigar da ƙara domin sun lura cewa Inyamurai da suka tashi neman ƙasarsu ta Biafra sun haɗa da ƙasarsu. To suna so kotu ta kiyaye su fa ba 'yan Biafra ba ne a cewarsu. Sun ce ba su ba Inyamurai, a ba su ƙasarsu kawai in za a raba. To haka nan su ma Yarbawa suna gab in ma ba su riga sun shigar ba suna nema. To abin lura a nan, arewa ce kaɗai ba ta shigar cewa a raba Najeriya ba. Su abin da suka shigar waɗannan mutane guda biyar ƙarƙashin ƙungiya tasu shine Inyamurai za a kora, Najeriya kuma a ci gaba yanda ake jiya yau. Wannan ya sa nake ganin ya kamata in shaida muku akwai ƙungiyoyi da ya kamata a zo a haɗa kai a fidda ƙudurin neman a raba ƙasar nan domin a ba arewa cikakken iko a zauna lafiya. Babu shakka maganin cewa wai a'a A canza constitution ne ko a canza tsarin ƙasa ko dokoki, duk wannan ba magana ba ne. Ai dokan ba su suke aiki da kansu ba, mutane ne ke sarrafa dokan su bi dokan. To a Najeriya ana sarrafa dokan ne bisa san rai. A Najeriya dokan ba ta aiki, wasu sun take ta. In har za a ci gaba da Najeriya kuma ƙarƙashin irin waɗannan shugaban, ba abin da za a cimma. Saboda haka wannan dama ce gare mu, mu haɗa kai, mu fidda ƙuduri, mu fidda ƙasarmu. Ina ne ƙasarmu, da waye da waye a ƙasarmu, kuma wani irin tsarin mulki za mu yi a ƙasarmu. Wannan abu ne da ya kamata mu yi shi domin 'ya'yanmu na gaba da kuma kare mutuncinmu a yanzu. Allah shi mana taimako.
Shugaban ƙungiyar matasan Arewa ma Nastura Ashir Sharif ya koka kan yadda ake wa 'yan Arewa wannan cin kashin, musamman kisan da aka yi na cocin na Owo.
Dangane da magana wannan abu da ya faru a ita wannan kuma coci inda aka je aka saka bam aka kashe mutane, abu ne na abin Allah wadai. Kuma ba ma goyon bayan duk wani kowane irin fafutuka ce da za a ce za a yi amfani da makami ko wasu abubuwa na rashin kyauta a kashe mutane da ba su gani ba. Kuma su shugabannin Yaraba da suka fito daga yin wannan abin, wasu suka fito suka fara nuna cewar wai mutan arewa ne suka yi musu wannan abin. Zalunci ne, kuma bai kamata gwamnatin tarayya ta ƙyale su ba, domin gashi daga maganganunsu yanzu an ji an farma mutan arewa a cikin wannan jiha a wasu gurare. Wannan fa abin da ake yi a Najeriya, idan fa hukuma fa ta yi tsaye ba fa zai faru guza ƙasar nan. A ce kowane mutum ya tashi sai ya farwa mutanen arewa, saboda kurin shi mutumin arewa ba shi da shugaba da yake kishinsa. Duk wani shugaba na siyasa arewa sai ka cire illa nadiran ne suke iya tsayawa mutumin arewa lokacin da yake buƙatar taimakon shugabanninsa. A iya inda suke neman mutumin arewa shine lokacin da suke neman ƙuri'a tasa. To ya kamata talakawa na arewa su tsaya su sa idansu, su buɗe idansu, su kula da abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Kar su je zaɓi wani mutum wai dan kawai ana cewa wai shi ɗan arewa ne. Da ka zaɓi ɗan arewa da bai kishin ka, bai damu da kai ba, gara ka ƙyale mutumin kuɗin mai shugaban ƙasa. In ya so in ka tashi neman haƙƙinka, ka nemi haƙƙinka. Amma yanzu duk wani abin da mutanen arewa muka yi ta yi, muka kawo shugaba Buhari, gashi gwamnatin tasu ta zo ta ƙare, banda baƙin jini da masifa da karkashe mu, a kashe mu a arewa, a kashe mu a kudancin Najeriya, ba abin da ake mana. To yanzu siyasa ta dawo, an zuwa za a fara ɗauko kawai kowane mutumin arewa a ce a ga wani ɗan arewa ne, a zaɓe shi, a zaɓe shi. To me amfanin ka zaɓi mutumin da bai san kimar ka, bai san bai kishin ka, bai kishin dukiyar ka, bai kishin ranka, bai kishin addinin ka? Me amfanin sa wannan a gaba dan kurin yana cewa wai ɗan yankin ka ne shi? Yanzu bai isi wannan gwamnonin namu darasi ba. Kun yadda kun ma nuna cewa kun yadda kun miƙa mulki ga mutanen kudu, amma gashi daga samun wani abu ba wanda ya fito da rahoton waye ya janyo aka yi wannan abu, amma an an fara kashe mutan arewa a jihar Ogun, kuma babu wanda ya fito yi magana. Kawo yanzu da aka yi cewa an farmaki mutan arewa a yankunan, ba wanda ya fito yi magana, amma sun ya fito su yi Allah wadai da abin da aka yi da farko, wanda mu ma mun yi Allah wadai da shi. Saboda haka mutan arewa su nutsu, su buɗe idon su, duk mutumin da za su zaɓa ko ɗan arewa ne, sai wanda suna da yaƙinin cewar wannan ya damu da mu saboda abu kaza ya samu mutanen arewa ya tsaya tare da su, lokaci kaza abu ya samu da mutanen arewa mazauna wani yanki a kudancin Najeriya ya je ya jajanta musu ko ya taimaka musu. Ba kurin wanda duk abin da ya shafi mutumin kudu shine ya dame shi ba, kuri'an mutumin kudu ce kuri'a a gurinsa, sannan kai ka zo kai ta ido kana rigima akan.